بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, muna farin ciki, muna jin daɗi, muna annashuwa, muna cikin wato wata na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wata ne da 'yan uwa suke fitowa domin nuna ƙaunarsu da soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka dukkanin musulmi mai imani yana samun kansa a cikin farin ciki idan irin wannan lokaci ya zo, ba don komai ba sai don saboda babu wani abu na farin ciki na jin daɗi irin wannan lokaci da ake samun wato mutane suna fitowa domin bayyana soyayya su ga manzon Allah. Alhamdulillahi, wannan taruka da ake na maulidi a yanzu sun riga sun yi nisa da yawa. Waɗanda da suke cewa ba kyau ko bida'a ne, kansu ya waye, sun gano cewa wannan wani abu ne wanda ya fi ƙarfin a ce ba za a yi shi ba. Saboda haka da yawa sun dawo, su ma sun shigo cikinmu suna yi. Allah saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma suka rage 'yan tsiraru waɗanda su har yanzu ba su fara ba, kuma roƙon Allah ya sa su fahimta, su gane, su ma su shigo a yi da su. Babban abin da ake dubawa addinin Musulunci, duk wani abu da za a yi, wani irin alkhairi yake haifarwa. Kowa ya sani zamanin sai halifancin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya kawo shawara akan rubuta Qur'ani da tattara shi da haɗa shi guri ɗaya. Mai Sayyidina Abubakar ya ce cewa ni ba zan yi abin da manzon Allah ya yi ba. Ma'ana dai yana nufin ba zai yi bid'a ba. Amma Sayyidina Umar ne ya ce bai yaƙe shi ba, bai faɗa da shi ba, bai rigima da shi ba, sai ya koma ya ci gaba da addu'a: Allah, kamar yadda na fahimci wannan abin alkhairi ne, to Allah ya sa ɗan uwana Abubakar ya fahimci alkhairin da nake nufi shi ma, domin wannan wani abu ne da zai taimaka wa addini. Ana cikin haka Allah ya karɓa addu'ar Sayyidina Umar, Allah ya haska zuciyar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar da kansa ya kira Sayyidina Umar ya ce wannan shawarar da ka bayar cewa a haɗa Qur'ani, a rubuta shi, a tattara shi, wannan shawara ce mai kyau, saboda haka yanzu a zo a yi wannan aiki. Aka kira sahabbai marubuta, ma'ana kuttabul wahayi, wanda suke rubuta wahayi zamanin manzo Allah, da sauran waɗanda suke sun iya rubutu, suka zo aka ci gaba da tattaro Alqur'ani har aka haɗa shi, aka ci gaba da karanta shi, suka ci gaba da hidima. To idan muka ga duba wannan, zamu ga cewa waɗanda suka yi ragowa ba su fahimci alkhairin da yake cikin maulidi ba, ba zagin su zami ba, ba su su zami ba, ba kafirta su zami ba kamar yadda su a baya suka yi. A'a, abinda zami sai mu koyi da abinda Sayyidina Umar ya masa, masa addu'a Allah ya sa su gane, su fahimta, su gane cewa maulidin Annabi alkhairi ne. Alkhairin da yake cikin maulidi yana da yawa. Alhamdulillah, a nan zawiyar mun ga ɗaya daga cikin alkhairin, domin kowa ya sani akwai ɗaya daga cikin almajirai na wannan zawiya tamu, Abubakar Sadiq, wanda a dalilin zuwa gurin maulidi ya musulunta. A da Kirista ne, amma yanzu musulmi ne, yana nan karatu, yana karatu a tare da mu. A dalilin shi ya jawo ƴan uwan shi sun kai guda biyar. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi bane. Saboda me ake a wajen maulidi ne? Abubuwa ne ba su ci guda biyar ba. Na farko, ana yin zumunci wurare daban-daban, unguwanni daban-daban, garuruwa daban-daban, a zo a haɗu. Haɗu da nan, kun ga zumunci ya shigo. Shi ko zumunci Allah ne ya ce a sadar da shi. Abu na biyu, ana yin walima, a ci abinci, a sha, a yi nishaɗi, wanda walima manzo Allah sallama sunna ce ta manzon Allah, yin walima idan wani abu ya faru na wata munasaba ko ta aure ko makamanciyar haka. Abu na uku, ana yin ziyara. Ziyara sunna ce ta manzon Allah, kuma umarnin Allah ne ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutazawirin fiya wal mutabadilina fiya wal mutajalisina fiya. Saboda haka idan muka tattara za mu ga alkhairan da suke cikin hidima ta maulidi tana da yawa. Abu na uku, ana faranta wa iyalai rai, a yi musu sababbin ɗinkuna, a yi musu sababbin kaya.
Su yi farin ciki, su ji daɗi. Shi ku faranta wa iyali rai umarnin manzon Allah ne: khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun min ahli. Mafi alkhairin ku wanda ya fi alkhairi a gurin iyalansa. To idan kana faranta wa iyalanka rai, to manzon Allah sallama zai ji daɗi, domin shi ma kullum cikin faranta wa iyalansa rai yake. Abu na uku, idan aka haɗu a wajen maulidin, ba abin da ake: na farko a karanta Alƙur'ani, na biyu a karanta hadisan manzon Allah, na uku a karanta tarihin manzon Allah, a karanta tarihin sahabbansa, a karanta tarihin waliyan Allah. Duka kuma a cikin hidimar maulidin annabi ne. Wasu ma daga cikin yan uwa sun taɓa min magana akan me yasa idan muna maulidin annabi sai mu dinga kawo kuma tarihin shehananmu, shehi yayi kaza, yayi kaza. In muka ce ta shi ma yana cikin maulidin annabi din, domin idan kana maganar annabi, ba yanda za a yi ba za ka kira wani sahaban annabi ka kayo ruwaya daga gurinsa ba. Kiran sunansa shi ma yana cikin maulidin. Idan kana maulidin annabi sai ka ɗauko tarihin sayyidina Abubakar ko na sayyidina Usmanu ko na sayyidina Umar ko na sayyidina Ali karamallahu wajahu kai, shi ma cikin maulidi ne, domin mai dalilin manzon Allah aka san su, aka so su. Haka idan kana maulidin annabi ka kawo tarihin Shehu Tijjani ko tarihin Shehu Ibrahim, shi ma duka an san su ne, ana girmama su ne saboda manzon Allah. Da haka ƴan uwa, ku daina damuwa idan ku ji muna magana a wajen maulidi akan Shehu Ibrahim ko akan Shehu Tijjani ko akan Shehu Usman Dan Fodiyo ko duk wasu shehanai.